A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. ‘Yan uwa musulmi, barkamu da sake haɗuwa a wannan rana ta Juma'a, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya. A yau ma muna tafe da bayani ne akan jarabawa, wato irin jarabawa wacce Allah subhanahu wata'ala yake jarabtar bayinsa da shi. Yana daga cikin hadafi na halittar ɗan adam a wannan doron ƙasa shine a jarabce shi, domin zuwan shi da kasancewar shi a wannan duniya to dukka yana cikin jarabawa. Ita ko jarabawa ba ta cika har sai da fitintunu da kuma bala'o'i, domin a rarrabe mumini da kuma kafiri, a rarrabe tsakanin mai haƙuri da mara haƙuri, a rarrabe tsakanin mutumin kirki da kuma akasinsa. Ta haka ne kowane zai koma zuwa ga masaukinsa wanda ya dace da shi a ranar gobe kiyama, gwargwadon haƙurin da mutum ya yi a wannan duniya ko kuma rashin haƙurin da ya yi. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin littafinsa mai tsarki yake cewa: a hasiban nasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna zaton za a ƙyale su bayan sun ce sun yi imani ba tare da jarabawa ba? Wato duk lokacin da mutum ya ce ya yi imani da Allah subhanahu wataala, to wajibi ne ya shirya ma jarabawa. A wani wurin Allah subhanahu wataala yake cewa: am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Wato kuna zaton za ku shiga aljanna ba tare da Allah subhanahu wataala ya san waɗanda suka yi ƙoƙari a cikin ku kuma ya san waɗanda suka yi haƙuri ba. Kulasa na wannan zance shine dukkan mumini a wannan duniya to zai ga jarabawoyi, don haka ya shirya masu. Bayan an jarabce shi, menene ya hau kan shi? Shine ya yi haƙuri, ya yi ƙoƙari. Wannan shine zai taimake shi domin ya samu dacewa a ranar gobe kiyama. Sannan kuma akwai hadisi wanda aka ruwaito daga Imam Ja'far Sadiq alaihi salam, yana cewa: fima auha Allahu ta'ala li Musa bin Imran alaihi salam, da cikin abin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar ma Annabi Musa dan Imran alaihi salam: ya Musa, ma khalaqtu khalqan ahabba ilayya min abdi almu'min. Wato ban halicci wata halitta wacce take mafi soyuwa a gare ni kamar bawana mumini ba. Wa innama abtalihi lima huwa khairun lahu, ya ce ina jarabta shi da abin da yake alkhairi ne a gare shi. Wa azwi anhu lima huwa khairun lahu, haka zalika kuma he in karkatar da shi daga abin da yake alkhairi ne a gare shi. Wato ga abu alkhairi ne ga bawa, amma kuma sai Allah subhanahu wataala ya karkatar da mutum daga gare shi, ya zama na bai same shi ba. Limaza? Yace wa ana a'lamu bima yasluhu alaihi abdi, domin ni ne na fi sanin abin da ya fi dacewa da wannan bawa nawa. Falyasbir ala bala'i, yayi haƙuri akan bala'o'in da za su gangaro a gare shi. Wal yashkur ni'ama'i, ya kuma yi gode ma ni'imomina. Wal yarda bi qada'i, sannan kuma ya amince ya yadda da hukuncina. Aktubuhu fi siddiqina indi, to zan rubuta shi ko zan saka shi a cikin masu gasgatawa a gare ni. Idza amila bi rida'i, idan yayi aiki da yardata, wa ata'a amri, haka zalika kuma yayi biyayya ga umarnina. Wannan hadisi ne na Imam Jafaru Sadiq alaihi salam. Kenan kaga yana nuni cewa kai bawa da ake jarabta, to yana nuna maka cewa kai ne mafi soyuwa a wurin Allah subhanahu wataala. Tunda kai mumini, kai ne ake jarabta, mumini kuma shine wanda Allah subhanahu wataala ya fi so. Insha Allahu rabbi, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dama da ikon cinye dukkan wasu jarabawoyi da zai mana. Sai kuma haɗuwa ta gaba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.